Yau za mu yi bayani ne a game da matakan fassara. Waɗannan matakai na fassara guda uku ne. Mataki na farko shi ne nazari. Abin da ake nufi da nazari a nan shi ne mutum ya kasance ya ɗauki aikinsa na fassara ya karance shi tun daga farko har zuwa ƙarshe a tsanake tiryan-tiryan tare da hasashe da kuma kintacen yadda zai ɓullo wa wannan aiki nasa na fassara. Sannan a mataki na biyu zai fara aikin gwaji. Aikin gwaji a nan na nuni ne ga cewa mafassari zai fara yin fassararsa, wato aiwatar da aikinsa na fassara da nufin gwajin irin abin da ya yi hasashe ko kuma irin yadda ya hango ko ya tsara a zuciyarsa ga ta yadda zai ɓullo wa aikinsa na fassara domin cimma gaci, wato domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mataki na uku na nuni ne ga cewa aiwatarwa kenan, a nan zai tsunduma ne ka'in da na'in wajen gudanar da aikinsa na fassara bisa tsarin irin abin da ya hasaso a lokacin da yake karatun nazari da kuma lokacin da ya fara aikin fassara na gwaji. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba, da fatan za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.